Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajar mu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Daga cikin kuɗin da aka ware domin wannan hidima, naira biliyan 75 ne aka keɓe musamman domin tallafawa masu ƙanana da matsakaitan masana'antu, kamar yadda shugaban kula da sha'anin masana'antu Dikko Umaru Radda ya yi mani ƙarin haske.
Kuɗin da ke cikin tallafin miliyan 75,000 ne. Wannan wanda za a taimaka ma albashin ma'aikata na wata 3, to shi ke ɗauke da miliyan 60,000. Wancan na guarantee take-up scheme shi ke ɗauke da biliyan 15,000. Bambancin su shine shi wancan na guarantee take up mutane ne wa'anda suke yin abubuwansu, kamar masu yin face mask, kamar masu yin sanitizer, kamar masu yin food processing, irin abubuwa na cimaka na abinci. To irin shi ne za a sayi kayayyakin su sai a rarraba ma asibitoci ko makarantu ko wasu wurare da ke buƙatar wa'annan abubuwan, a tabbatar da cewa dai abin da suke sarrafawa an saye shi, sun amfana, sun samu kuɗin da za su yi rayuwarsu ta yau da kullum.
Ita kuwa jagoran shirin kuma ministar masana'antu Maryam Yalwaji Katagum ta ce wannan ƙoƙari da gwamnati ta bullo da shi za a tabbatar ba a bar masu cin moriyarsa a baya ba.
Mun kiyasta cewa mutum miliyan 1.700, amma in aka bi lissafin jihohi, a kowace jiha akalla sama da mutum 33,000 a lissafinmu, amma muna tsammanin za mu iya wuce haka, za mu kai ko da akalla mutum 40,000 a kowace jiha. Amma yadda ne bayani da Lagos da Kano da Abia, su za mu kara musu saboda yawan mutanensu da yawan ma'aikata wanda suke aiki ne na kasuwanci ya fi na sauran jihohin yawa.
To sai dai ɗaya cikin masu masana'anta mai zaman kansa a jihar Kano, Habibu Lawal Kofar Wambai, ya yi nazari akan batun yana cewa.
Ya kamata gwamnatoci daga ƙasa, suna magana ƙaramar hukuma zuwa jiha da kuma su kansu gwamnatin tarayya, musamman su yi amfani da kafofin yaɗa labarai wanda ake saurara don a wayarwa da mutane kai akan cewa to ga tsarin da ya zo kuma mutane su nema. Za a nuna musu cewa abu ne fa na gwamnatin tarayya, na kowa da kowa ne, ba abu ne na wasu mutane daban ba. Da abin da ya faru a wurin mun ɗan yi experience ɗin abin wanda yake saboda yawan da mutane suka nema, musamman a can kudancin abin da suka ga har aka yi wa Lagos zone su kaɗai, sannan zone ɗin su na South kai aka yi musu ainihin ibada. Amma mu daga nan arewa gaskiya ya zama North West gaba ɗaya, kamar mu a nan arewacin arewa ya zama abin da aka ba Lagos, mu nan arewacin arewa ba a ba mu ba.
Wannan tallafi kyauta ne ba bashi ba, kuma kashi 45 na waɗanda za su amfana mata ne masu ƙananan sana'o'i, sannan kashi 5 a cikinsu masu buƙata ta musamman ne. Madina Dauda,